Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Har ila yau dai, kamar kowane mako, suna na Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma a cikin wannan shiri, alhamdulillah, muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum, Muzammil.
Akwai Barista Umar Usman Danbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, dan gwagwarmaya mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To, masha Allah, mai sauraro, ina ga da yake muna da batutuwa ɗaya a makon nan, mun tashi da batutuwa masu jan hankali. Sai dai kafin mu shige su kai tsaye, zan so in fara da Barista Umar Usman Danbaito, in ji ra'ayinsa da kuma fashin baki ta fuskar doka. Akwai batu na mataki na shari'a da ake fama da ita, musamman a mataki na tarayya. Alhaji Atiku Abubakar, mutumin da ya wa jam'iyyar PDP takara, ya kalubalanci jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban kasa yanzu. Ana ta dambarwa, an yi mataki na shari'a farko, an je wato tribunals. To yanzu Atiku ya garzaya ƙasar America, yana zargin cewa akwai kuskunda da lam'a a wasu takardu da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shigar ko kuma ya faɗa cewa ya yi a America. Shi Atiku yana zargin wannan batu ba haka yake ba. To cikin yammacin yau an tashi da wani labari da ake ganin kamar kotu a American tana neman ta za ta tirsasa ita jami'ar ta fito da rahotannin ko kuma ta fito da takaddun. To kuma kwatsam sai aka ji shi shugaban kasa, kamar yadda rahotanni suka bayyana a wasu jaridun ƙasar nan, ciki har da jaridar This Day, cewa shugaban kasa wato Tinubu ya bayyana cewa in fa aka samu wancan record ɗin, shi rayuwarsa zai samu matsala. Wannan shi ya ja hankalin mutane a duniya, musamman a Najeriya. Ya kai da kake shugaban kasa, ga takarda da zaka bayar, kuma ka ce in aka karɓo zaka samu matsala. Me yake faruwa? Barista, mu kalli wannan abin ta fuskar doka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ka san wannan zargin ba yanzu ya fara ba. A zaka ga akwai jarida ta Daily Trust ta ranar 25 ga watan Januwari 2022, ta taɓa buga labarin Bode George, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP, yana kalubalantar a mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu cewa in ya isa ya fito da satifiket ɗinsa na firamare da secondary school. Shi a wajen ra'ayin Bode George, Tinubu ma bai je firamare da secondary school ba. Kuma ya kalubalance shi ya faɗi 'yan ajinsu da ice sun yi karatu da shi. Ka fuskanta ko? Ya ce makarantar da Tinubu ya ce ya yi a Ibadan, ka fuskanta, bai yi ta ba. Kuma wannan ya samo asali ne lokacin da aka kafe qualifications ɗin dukkan 'yan takara. Shi a na Tinubu sai zamanto na firamare da na secondary school jawabi ne cewa an sace su. To saboda haka ƙalubale na farko kenan wanda har yau ya kasa wannan biyewa abin da Bode George ya faɗo. To ka san shi kuma Atiku Abubakar, a shi ƙalubalensa cewa digirin da ake cewa Tinubu ya yi a Chicago State University, shi ma wannan digirin ba haka ba ne ba. To wannan dalilin isa Atiku Abubakar igarzaya can ƙasar Amurka kotu, i nemi wata magistrate court ta ba da oda, wacce wata magistrate Gilbert, ka gane ko, ta ba da odar cewa wannan makaranta ta gaggauta sakar result ɗin shi Ahmad Bola Tinubu. To wanda kaga ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ordinarily mai girma shugaban ƙasa sai su ba da izini cewa a saki wannan ko menene, inda akwai result ɗin, in babu ko me ake ciki. Su abin da suke nema shine yaushe i shiga makaranta, yaushe i gama, menene class of degree ɗinsa. Ka gane ko?
Ma'ana sakamakon da ya samu.
Eh, to saboda haka kuma yanzu kwatsam sai aka wayi gari shi ma ta hanyar lauyoyinsa sun je sun ƙara maka ƙara a High Court cewa ita kuma babbar kotu ta dakatar da wannan Chicago State University daga fitar da sakamakon.
daga fitar da sakamakon. Wato kada a fitar da shi.
Saboda fitar da wannan sakamakon zai kawo barazana ga rayuwarsa.
Rayuwar Tinubu.
Eh, to kuma shi ma sai ka ƙara tambayar, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Takaddu, kul hatu burhanukum in kuntum sadiqin, haka Allah ya ce, ku kawo hujjojinku in kuna da gaskiya. Yanzu in na ce ka fito da takaddun karatunka, Muzammil, za ka ki fitowa da shi?
Ga sa akan waya ta ma, sai in baka in aiki zaka samu.
Wallahi ni ma suna kan Duk inda na je a duniya, minti 2 zan ma downloading din duk wata takarda ta makaranta in miƙa ma.
Ko kwangila zaka samu.
Ai haka ciki da gaskiya ike. Ka fuskanta ko? Akwai wata online magazine ko kuma jarida, People's Gazette, ta ran 21 ga wannan watan September da muke ciki na 2023 ɗin nan, suke cewa akwai wasu officials na ita wannan Chicago University din.
Wasu jami'ai.
Jami'an makaranta da suke cewa hakika Tinubu ya yi wannan makarantar, amma sai suka ce ba za su iya sahihantar da satifiket ɗinsa ba, su rantse su ce wannan satifiket ɗin sahihi ne, irin wannan sahihantarwa under oath, ta rantsuwa, ka yi affidavit cewa wannan abin sahihi ne. Saboda me? Saboda ba za su iya samun satifiket ɗin ba. To duk ba wannan ba, a Najeriya, ka gane, akwai dokanmu ta Evidence Act, section 167 paragraph D na wannan doka, abinda ike cewa duk wata evidence, duk wata shaida da za ka iya kawo ta, in aka nemi ka kawo, ka ƙi kawo ta, ka ɓoye, to kotu ya kamata ta yi presuming, Ta kaddara cewa wannan abin da ka ƙi kawowa, in ka kawo zai cutar da kai ne.
Shaida. Ta kaddara.
Saboda haka sai kotu ta ɗauka cewa kai da kake kawowa, abin da ake tararrabin a jikin wannan takardar babu, ka gane ko? To shine gaskiyar lamari. In zaton cewa ake baka je makaranta ba,
Ma'ana idan ka ji kawowa, zargin da wancan yake ma kawai za a tabbatar da shi.
Za a tabbatar da shi kawai, shine dalili. Ai na gaya ma, ai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. To yanzu dan Allah dan Annabi, haka Najeriya za ta tabbata a ce Buhari an ta takaddama shi ma irin wannan cewa bai je secondary school ba, wanda shi gwara shi an sami yan ajin su, classmate ɗinsa, irin su General Yar'Adua, su Justice Mara Abdullahi, tare suka yi secondary school.
Suka zama shaidun?
A ko ba su zama ba, amma dai at different times zaka ga Justice Umar Abdullahi, tsohon president ɗin Court of Appeal, naga interview da yace ajin su ɗaya da Buhari. Ka gane, naga write ups da yawa cewa Buhari shine head boy a makarantar su. Amma ta wannan Bode George ɗin ta magana cewa ka kawo ɗan ajin ku ko guda ɗaya, ka fuskanta ko, mutum ɗaya ka kawo wanda kuka yi firamare da secondary school.
Shugaban ɗalibai.
Kaga shi ya kamata a 'yan Najeriya, wannan mutum ɗayan da aka yi firamare da secondary school, kowaye shi ya fito. Yanzu na tabbata kai kana zuwa taron 'yan ajinku da kuka gama digiri tare, waɗanda kuka gama sakandare tare, comrade ma haka, wanda rabin ma na san yana attending ɗin wannan. To saboda haka shi gaskiya da ake abin nan ɗinta, ai ba a ɓoye ta. Duk kaga ana ɓoye abu, to akwai matsala. To saboda haka na san, amma shi wannan abin na sa Atiku Abubakar, a in ma an kawo wannan shaidar, ni tumi kamar an makara a gabatar da ita a kotu.
Dama na so in tambaye ka, rikice-rikicen zaɓe ana ba da su ne kafin a shiga shari'ar.
Eh.
Lokaci bai ƙure ba?
A lokaci ya ƙure, ba mu san kuma irin surkullen da za su yi ba. Watakila tun a takaddunsu na baya sun yi pleading ɗin cewa
Sun roƙa. Sun shigar.
Sun shigar cewa wannan bawan Allah, watakila wannan on presumption nake gaya ma, Hasashe nake, wannan bawan Allah watakila bai karatun digirin da ike yi ba sahihi ba ne, saboda haka za mu gabatar da takarda, ba a samu takardar ba, saboda wannan nuku-nuku kuma yanzu an sama.
Hasashe kake.
Ka san makiyu a shari'ance, a ka'ida hukumu da dokokin Electoral Act da makamancin haka, duk sa'ilin da ɗan takara ibada takardun ƙarya ta tabbata kuma takardun ƙarya ne, to shi kenan ya yi losing ɗin election ɗinsa.
Ya rasa.
Ya rasa zaɓensa. To saboda haka dai gaskiyar Allah, su kansu jam'iyyun siyasa.
Amma kafin kai wa'azin, barista.
Ba wa'azi zan ba.
To barista.
Eh, su kansu jam'iyyun siyasa, maimakon asara da suke yi, da kansu ya kamata su dinga tace sahihancin ɗan takararsu kafin su kai shiga.
Tambayar da zan yi. Tambayar da zan yi, matakai da ake tsayawa takara a Najeriya, kowanne an ce sai mai shaida kaza, ko dukkaninsu takardar firamare ta isa?
To shi dai abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, school leaving certificate. Ka gane ko?
Takardar shaida gama makaranta.
Takardar shaidar gama makaranta.
Kowace iri ce.
Eh, wasu sai suka ɗauka kawai in ka gama sakandire, ka fuskanta ko, za ka iya abin nan, amma ka ga tangame man girman ofis ɗin shugaban ƙasa. Ka fuskanta ko, ai bai kamata a dinga kawo waɗanda ba su yi karatu.
Ba wai bai kamata ba, dokar me ta ce, barista? Shine matsalar.
Abinda To ai dalilin duk waɗannan forgery certificates da ake yi, ai su masu forgery ɗin sun san ofis ɗin da za su je su tsaya.
Tsaya takara, ka gane ko, ofis ne da ake buƙatar sophisticated mutum mai ilimi, mai nutsuwa, mai hangen nesa. Ka kawo secondary wanda yake dan secondary ko kuma diploma drop out ko university drop out, ka ce zai iya riƙe Najeriya? Ka gane, ana buƙatar babban kai, ka fuskanta ko? To saboda haka shi isa zaka ga duk wanda yake son ya hau wata kujera mai abin nan, da yawa wasu in ba su da takaddun sai su yi ƙoƙarin su hau tako tako na ƙarya su ƙara tsayi da shi.
Allah ya kyauta. Kwamar, me zaka ce kan wannan dambarwa kafin mu je ga honorable?
A wato Muzammil, ni irin wannan abun a lokuta da dama yana bani mamaki a ce an zo ana daga akan matsala da ta shafi takardar makaranta. Waɗansu ma daga cikin shugabanni a Najeriya ana nuna musu yatsa a lokuta da dama kan cewa ma ko da primary school certificate ba su da shi. Wato anya wannan ba 'yar manuniya ce da take nuni kan cewa irin tuƙin gangancin da ake wa Najeriya, kamar ana ɗauko mutane ɗanyu waɗanda bai kamata a ce sun jagoranci ko local government banki ake danka musu ƙasar? Saboda abun kunya ne yau ka ji a ce ana daga tsakanin 'yan takarkaru guda biyu akan certificate na makaranta. Wani ma kaji an ce bai firamare ba, wani kaji an ce a'a, in ya isa ya kawo classmate ɗinsa na firamare ko sakandare. Muzammil, wannan ya kamata a ce 'yan siyasar mu, ko kuma in ce jam'iyyu, suna tsayawa su tantance waɗanda za su yi takara, tantancewa ta yankan shakku. Yanzu ka kalli irin waɗansu abubuwan da suke faruwa, a ce ɗan takarar majalisar tarayya, wani ma yana majalisa, shi ma a ce ya saka takarda ta fojari, kaza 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 kaza. Gaskiya irin wannan abun kusan yana da alaka da irin shugabannin da muke samu, kuma idan ba a ba a hankali ba, in aka tafi a haka, to ƙasar za ta ci gaba da komawa baya. Na farko, ana samun waɗanda ma gabaki ɗaya ba su cancanta su tsaya ba saboda ba su ma yi karatu ba. Na biyu, ana samun marasa gaskiya, tunda in har zai kasance zaka iya ba da abin da babu shi, to kaga ya nuna cewa zaka iya aikata rashin gaskiya a tsarin gudanar da shugabanci na ƙasar. Sannan na uku, akwai abubuwa da dama a ƙarƙashin irin waɗannan abubuwan. Kawai dai fata na shine 'yan siyasa a ci gaba da irin waɗannan abubuwan. Irin wannan dagar tana taimakawa ƙasar. A wannan ɓangaren ne ma ni nake yaba wa shi karan kansa ɗan takarar shugaban ƙasa, wato shi Atiku Abubakar ɗin, yadda yake jajircewa wajen bibiyar irin waɗannan abubuwan. Suna da tasiri kuma suna taimakawa ƙasar. Wani lokacin zaka ga ana ƙin yin wani abun, sakamakon abin zai zama deterrence, a ce ai abu kaza ya faru akan wani.
Allah ya kyauta.
Shine.
Honorable, ba mu da lokaci, mu bar wannan magana mai gimtse ta a nan, mu shiga al'amuran da suka shafi talaka kai tsaye.
Gaskiya ne.
Akwai rahoto da ya fita, musamman na gan shi a jaridar Daily Trust, Da take bayyana cewa a cikin watan August, tunda muna September yanzu, shi ma ya kusa karewa.
Haka yake. Gaskiya ne.
To August ɗin nan da ya fita, gwamnatin tarayya, ko kuma ce a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a wannan ranar ya ce an janye tallafin man fetur gaba ɗaya. Wannan ya sa litarsa tashin gauran zabi ya koma ₦600 da wani abu daga ₦200 da wani abu. An janye tallafin man fetur. Kuma sai ga wani rahoto mai bankaɗa da jaridar Daily Trust ta bankaɗo cewa ta gano a wani bincike da ta yi a watan Agustan nan da ya wuce, gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ba da tallafin mai, ta biya kuɗin ma ₦100,000,000 da naira miliyan 69,000 har da ɗuganni ma. Wani ku kuke harkan man nan, me yake faruwa? Mu kuma an ce an janye, to yanzu wannan Daily Trust za mu karɓa ko fada shugaban ƙasa, ya abun yake?
To, harkan mai na faɗa maka, ka san tuntuni ƙananan 'yan kasuwa da matsakaicin 'yan kasuwa an riga an kore su a dukkan wani tsari na tattalin arzikin ƙasar nan, na farko kenan. Na biyun su, kafin mu ɗora, na farko ina so in jajanta wa jami'an tsaron mu yadda ake musu gizan gilla babu dare babu rana babu safiya. In ka duba, akwai abu wanda zai ƙara baka tausayi, irin kisan gillar da aka yi a Niger State, yanzu an yi shi a Imo, an kashe mana jami'an tsaro, an babbake su, ko ba gane ba.
Kona su suke.
Eh, bayan sun kai musu kisan gilla. Sannan kuma akwai bidiyo wanda za ga yana ta yawo, yana ta trending a social media, shine yadda waɗannan suka yi amin kansu, watan 'yan ta'adda a ƙasar Katsina a Faskari, ka gane, amma ga sojoji da 'yan sanda tare a cikin su suna kara kaina, su kuma suna ba da umarni a ƙyale waɗannan mutane su wuce, kar ku taɓa su. To A bidiyo ɗin.
A bidiyon?
To kaga wannan abun tsoro ne. Sannan akwai rahoto na uku wanda kamfanonuwa wanda suka zo ƙasar nan illegal, kamfanonuwan China, ka gane, wanda suke ta kwasa dukiyar ƙasar nan, su kuma suna ta ɗiba kuɗaɗe, ka gane, maƙudai, suna ta ba su Dogo Gide, ka gane, da sauransu. Saboda haka ana barin su ana ta musu wannan haƙe-haƙen ko kuma mining. Saboda haka ina kiran wannan ɗan kishin ƙasa, misali shi DG na DSS Bichi da kuma shi DG na NIA, kusan amanar ƙasa tana hannunku, tsaron ƙasa na waje da gida na hannunku, kuma you are going to account For your deed. Lalle lalle ya kamata a ɗauki kwakwaran mataki akan wannan kamfanonuwa na China da kuma waɗannan mutane wanda yau za a ce ka kashe jami'an tsaro ka tafi a banza. Yanzu ina faɗa maka, gwamnatin America akan soja guda ɗaya, ina zato ko na Niger ne ko kuma a Somalia ne, abin da ta kasafin kuɗi aka je aka kwato shi dala miliyan 100. To mu je maganar nan da kai maganar tallafi. Ka gane, ita Najeriya ta zama kullum ina faɗa maka, the more you see ne, the less you understand. The more you hear, the more confused you become. Na farko, Kana sake rikicewa.
Kana sake ji, kana sake rikicewa. Shine turancinka.
Shine turancin ƙasar nan yanzu.
A turancin da kai yanzu nake.
Shine abin da ne faɗa kenan. Saboda haka ƙasa ce mana faɗa maka, zaka zauna kai mata kuka, zaka zauna kai mata tagumi, zaka zauna ka kasa bacci, kuma daga baya ma ka buge da dariya. Yanzu ita NNPC ita ce gwamnatin tarayya. NNPC ita ce CBN, ita ce Central Bank na Najeriya. NNPC, ka gane, ita ce Ministry of Finance.
A ba ita bace.
Ina kai ka gane?
A honorable, ya aka yi ta zama? Ita kamfanin samar da mai.
Sannan bari in faɗa maka, NNPC, ka gane, ita ce, ka gane, ministry, ka gane, ta National Planning and Budget.
Amma ta yaya zaka faɗa haka, honorable?
Allah Ubangiji.
Ai kamfani ne na mai.
To ai bari in faɗa maka, ina maka shimfiɗa ne, Allah ya maka albarka. Na farko, ka gane, ita tafi solely ta je yanzu ta ciwo bashi na $3 billion. Bashin na abu biyu ta ce wai za ta yi. Na farko, wai za a stabilize naira. Na biyu, za a ci gaba da shigo da mai. Kaga na ɗaya kenan. Na biyun su, misali, tunda ita ce CBN, duk abin da ta fitar ko ta sayar dukiyar mu, abin da ta ga dama, ka gane, kashe abin da ta ga dama, ta saka abin da ta ga dama, ko ba gane ba, a federation account, ka gane. Sannan kuma da nake faɗa maka, ita ce budget and planning, abin da ta ga dama take bayarwa, ita ce take kayyade kuɗin subsidy ɗin nan, a mun yi tallafi na kaza da kaza da kaza. To abin da ya faru, Malam Muzammil, wannan tallafi da kaji jaridar Daily Trust ta fito, kuɗi ne namu suka zo, ko ba gane ba, lakadan, ka gane, ba ajalan ba, ka gane, abin da ake cewa dividend.
Na'am.
Akwai kamfanin gas ɗinmu wanda Allah ya ji kare Janar Abacha mana, aka ba mu dividend na dala miliyan 275. A nan waɗannan manajoji, ko ba gane ba, ko kuma kan gaba shi GMD, ka gane, Mele Kyari, suka waware miliyan 200 da wani abu.
Bisa zargi.
Suka ce sun yi tallafi da ita.
To ai kace aka wawure, wawure kuma.
Aka ce to ai to ai misali kai ne ka ce yau rin faɗa maka.
Aka ɗauko dai aka yi Aka cire wai wawurewar, ka ce aka ɗauko aka yi tallafi.
To suka ce aka ɗauko aka yi tallafi, sannan kuma aka ce ina bayanin balance, ka gane, na dala miliyan 55, ka gane, wanda sun kasa bayanin ta. Kai kake cewa misali ka cire tallafi, wanda tallafin dama babu shi a Najeriya, kai jacking up price rana ɗaya, ka gane, shugaban ƙasa kana fili ba kama shiga office ba, ka gane, ka duba yanayin ƙasar, ka auna ƙasar, ka ce an ka cire tallafi, aka kai man nan na faɗa maka naira 620. Yanzu ina faɗa maka, duk duniya yadda ka ji mun fi kowa talauci, mun fi kowa yunwa, duk duniya ba wanda yake sayan mai da tsada irin ɗan Najeriya. Wannan fetur kenan. A yau diesel naira 1000 ne, Mozambique ya kai ya rufe 1000 naira per liter diesel. Babu mai sayan diesel a tsada irin duniya. Sannan yanzu cooking gas kilo din shi ma 1000 ne. Kanazir daman ya wuce hankali, 1500 misali. Saboda haka abin da kuka ce babu, kai kuma da kanka ce an cire tallafi, to ta yaya waɗancan kuɗi wanda sai sun shiga federation account, abin da ake ce consolidated revenue account, sannan a zo a raba wa three tiers government, ko kuma a'a ku zo ku ce ga abin da za ku yi da shi misali, sannan ku ce a'a kun ɗauki waɗancan kuɗi kun yi tallafi. Na farko abin da za ka gane, in aka tafi a haka misali, in ka ɗauki biliyan 162, kaga kusan in ka ɗauki wata 12 misali nake faɗa maka, kana zancen almost za a yi tallafi na 2 trillion kenan misali nake faɗa maka. Misali a wannan alƙalamin da suka bayar, kar ka manta alƙalamin ba su canja ba su da kansu. Misali da lita miliyan 66 suka ce mana sha, yanzu litan nan ta dawo kusan rabi, wanda dama shi ma alƙalma ne wanda suka ninninka su, ka gane, saboda ai cuta a maganar so called, ka gane, tallafin. Amma ka'ida abin da muke sha a Najeriya baya wuce lita miliyan 30 a kullum, miliyan 35. A yanzu da aka yi wannan ƙarin, ina faɗa maka baya wuce lita miliyan 20 kwarkwata abin da ake sha. To wani alƙalma suka fitar da shi har suka cinye wancan kuɗi na biliyan 164? Kuma shi sa nace maka ta zama Ministry of Finance, because abin da ya kamata su presenting bill ya kamata su kawo wa Ministry of Finance. To gashi mun shigo da mai mu NNPC na kaza, ka gane, ga difference na kaza. Ita kuma Ministry of Finance ta raising check ko kuma whatever mode of payment, kowane tsarin biya ta biya su. Amma su suka ɗebo waɗancan kuɗi, ka gane, na wancan kamfani, suka yi abin da suka ga dama. Sannan kar ka manta na faɗa maka maganar dai maganar subsidy muke, to kaga maganar subsidy misali ta dawo, wanda ina faɗa maka kaga babu.
To wai a wani nake son tambaya.
Na'am.
Gwamnatin Tinubu ta dawo da tallafi bata gaya kowa ba?
Shi ne nake faɗa maka, ai shi ne the more you see, the less you understand a ƙasar nan. Kana ganin abu ne, ka gane, amma baka ganin shi, ka gane, kana jin abu ne ko ba gane ba, kana sake ruɗewa. Because ina faɗa maka babu wani tsari tun da kan gwamnatin Muhammadu Buhari a zuwa yau da muke zancen ka, babu wani tsari guda ɗaya Na tattalin arziki wanda aka hau kanshi, wanda suka hau kanshi kawai tattalin arziki ne guda biyu, ka gane, wanda kuma ba tattalin arziki ba ne, ka gane, tattalin arziki ne na rusa ƙasa, ko ba gane ba. Na farko shine ciwo bashi, babu dare babu rana, babu safiya babu asuba. Sannan na biyu shine devaluation na naira. Sannan na uku irin wannan ƙare-ƙaren, ka gane, na ninninka farashin abubuwa babu gaira babu dalili, misali ƙara kuɗin custom duty, misali ƙara harajai, misali irin waɗannan abubuwa. Muzammil, abin da kawai suka iya kenan, shi ma yanzu ya ɗora. Yanzu kar ka manta, yanzu in kai waiwai last 2 weeks, abin da aka fitar da alƙaluma, Buhari ya bar bashi na 77 trillion. A na faɗa maka a wata 3 yanzu na zuwan shi shugaban ƙasa, yanzu bashin ya tafi 87 trillion. Kaga trillion 87 a wata 3.
87. Shi ma Tinubun ya ɗora yana ciwo bashi.
Shine trillion 10 ta ƙaru a cikin wata 3, Muzammil. To kaga ba ƙaramin musiba ba ƙaramin bala'i muke ciki ba. Sannan kuma in ka duba misali, ina so in haɗe maka ne baki ɗaya saboda rashin lokaci. Sannan ne ta fito da abin da ake cewa audit report. Audit, ka gane, report na NNPC, ka gane, da kuma kamfanonuwa guda 63. NNPC din da na faɗa maka damun ita ce ulmu a ba'isin karya tattalin arzikin mu. Kullum ina faɗa maka da oil companies tare da CBN ɗin nan. Sai ta fitar da shi, abin da ta riƙe wanda bata dawo da shi ƙasar nan ba, ta saka a consolidated revenue account ko kuma a federation account, shine kusan dala na guga dala, kusan dala biliyan 2 a 2021 kenan fa. Ba a fito da audit report na 2022 ba, ba a fito da audit report na 2023 ba, wannan na shekara guda ne da kuma ragowar kamfanonuwa suka riƙe wa Najeriya dala biliyan 10. Ka san nawa ne a naira? Eh.
A ina fa?
A lokacin exchange rate da suka yi wannan exchange was dala 400 ne to a dollar. Kana zancen sun riƙe wa kamfani da NNPC da kamfani 63, kuma suna nan, daraktocin suna nan, suna ci gaba da harkokin, sun riƙe mana kuɗi naira tiriliyan 4 da NEITI ta fitar da shi kuma audited, ba wai Ya, ina faɗa maka da duk ina faɗa maka da ka ce me yasa nace mata gwamnatin tarayya, me yasa nace mata Ministry of Finance, me yasa nace mata Central Bank.
Za mu zo kan wannan, eh.
To dala biliyan 10 ne a hannun NNPC da waɗannan kamfanonuwa misali, wanda suka ɗebo waɗannan kuɗin daga ƙasanmu suka kai su inda Allah ya san kaɗai inda suka kai waɗannan kuɗaɗe.
Allah ya kyauta.
Saboda haka magana tallafi yanzu misali ta dawo ta bayan gida misali. Saboda haka
Amma rashin tallafin sun ce zai iya tafiya litan mai ta kuma naira 900.
To ai zancen kayanka ne, ka taba gani an tallafa maka kayanka? Crude oil ɗin nan namu ne, Muzammil, ba na wani ba ne a duniya, ka gane? Kamar inda na faɗa maka, tsari ne guda ɗaya wanda suka kawo, ko ba gane ba, na rusa tattalin arzikin mu a lokacin da ake yin kwatanta amana. Muzammil, zan faɗa maka a gurguje, shine kullum na faɗa maka crude oil swap ake: ka ba da gishiri a baka manda, ka ba da gishiri a baka mandako, ka ba da gishiri, ko ba gane ba, a baka waina.
Ko kai gwaru gwaru ka ba da ɗanyen mai a baka motoci ko a baka safaya ko wasu abubuwa na ci gaban ƙasa.
That is what I'm saying, whatever. To shine nake faɗa maka, ake baka abu guda huɗu. Ka gane, shine ake baka fetur, gas, kananzir, ko ba gane ba, naman jirgin sama. Da gwamnatin Buhari ta zo, gwamnatin gaskiya masu amana, sai suka ce wancan tsari mun jingine shi, abin da za mu yi shine direct crude sales, ko ba gane ba.
Mu siyarwa za mu yi a ba mu kuɗin mu.
A babu kuɗin mu da direct purchase. Kuma na faɗa maka sai wannan mutanen NNPC din, ka gane, shi managing director, ka gane, da ƙaramin minista da babban minista, sai suka fito da takobi mai baki uku. Kullum na faɗa maka.
Allah ya kyauta, honorable.
A'a, bari in faɗa maka, ai ba mu da abin da ya wuce ƙasar mu. Ina so in 30 seconds misali. Shine suka fito da takobi mai baki uku, a fitar da gurɓataccen man, ina faɗa maka za su sayar, kamar yadda na faɗa maka ga United Report ba sa dawo da kuɗin. Sannan na biyun su, in aka tashi kawo maka man, ka gane, ake kawo maka substandard, ka gane, wanda na faɗa maka kuɗin da aka biya bai kai darajarsa ba. Na ukun su kuma aka zo ma a sai da shi a cikin gida, shi ma su sake cutar ƙasar nan. Sai aka ga irin waɗannan kuɗin in billions and billions of dollars suna missing.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista, kaji jawaban da honorable ya kwaso, musamman ma kan batun shi wannan tallafin dai. Kenan ba a rabu da bukar ba, an haifa abu gwamnatin tarayya ita ma maimakon under recovery gwamnatin Buhari ta ce ita nata ba subsidy ba ne, under recovery, ita ba musamman menene nata ba. Da gasken tallafin ne ya dawo ko a tallafar man aka yi dan a tare shi dan kar ya je naira 900 ita litan mai?
To ni gaskiyar Allah a fahimta ta ban yarda da duk wannan alƙalamar da aka faɗa ba na cewa ana biyan sabon subsidy, saboda idan ka kalla shi ɗan Najeriya, subsidy ɗin me ake biyan sa?
To.
Ai ƙara ma kuɗin man fetur akai kawai abin da yake faruwa. In ba a manta ba, ai akwai lokacin da wakilan ita NNPC suka fito da jawabin cewa ko da za a ce an fara tace man fetur a Najeriya, kawai ragin da ɗan Najeriya zai samu duk lita ɗaya shine na naira 4. Naira Eh, naira hudun
Kwandala huɗu?
A naira huɗu.
nan. Eh.
Kwandala huɗu.
Eh.
In ji shi Mele Kyari ba?
In ji Mele Kyari, naira 4 ɗin nan shine kuɗin da aka yi dakon man a jirgin ruwa aka kawo shi Najeriya. To in naira huɗu aka biya wa lita ɗaiɗai, ka fuskanta ko izo Legas, to ɗan Legas at least ka ce kuma da bakin teku zuwa inda za a dinga siyar wa 'yan Legas a cikin gari, ka ƙara musu naira biyu.
Mu kuma ma sanan naira 30 30 ka ƙara mana. Ka gane ko? Da kuɗin mai ba zai kai inda yake yanzu ba. The highest ka ce ka ƙara naira 50 50. In ka kalli wannan abin da Mele Kyari ya faɗa da kuma yanzu abin da yake on ground, to za ka fi aminta da cewa kawai ƙara wa ɗan Najeriya kuɗin man fetur aka yi a fakaice. Saboda haka kuma yanzu wai a zo a fito da wani rahoto, rahoton ya dinga ce ma wai saboda tashin goron zabi da dala Amurka ta yi yanzu.
Ba dala America ba ne, abin da suke faɗa wai crude oil ya tashi daga dala Ka gane, daga dala 80 yanzu wai crude oil ya tafi dala 95.
Banda wannan. To, honorable, sun kalli abin na guda biyu.
Eh, biyu shine.
Eh, sun kalle shi ta hanya biyu. Hanya ɗaya shine tashin goron zaɓen kuɗin gaggan man fetur a kasuwar duniya, wanda kuma in ka kalli haka ga Najeriya riba ta ci.
Tunda za ta siyar da tsada.
Kuma abin da take fita da shi waje ta siyar gurɓataccen mai ya fi wanda take shigo da shi yawa quantity duk rana. Ka fuskanta ko? Najeriya riba ta ƙara ci. Saboda haka kaga duk wannan psychology ɗin mutane, tunaninka za a ɗauka da wayanka a yi maka wayo cewa ana ƙara tallafa ma. Tunanin da 'yan kwadago suke yi na cewa za su yi wa gwamnati pressure a sako da darajar wannan ƙarin da aka yi wa talaka, ka gane ko? To shi ake so a yi defeating ɗin wannan tunanin, a rusa wannan gwagwarmayar na cewa bari mu matsa gwamnati mu dawo da ita, sai a ce a fakaice wai ana biya maka subsidy. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu da suka ce wannan man ya ƙaru saboda dalilin da isa ita gwamnati take ganin ta fara biyan subsidy, saboda in ba a biya wannan subsidy din ba, sakamakon dalar Amurka da take sawa da tsada, wanda mu naira ta kare, da litar mai wai a inda suke faɗa za ta kai 890 ko kuma 900. Sakamakon yanzu dalar Amurka ta kai kusan naira 1,000 fa naira. To wannan sai ka tsaya ka kalli ina wisdom, ina amfanin abin da NNPC ta ce ta je ta ciyo dala biliyan 3 domin ta stabilizing din naira.
Wai dala biliyan 3 shine triliyan nawa?
Triliyan a yanzu kana zancen kusan triliyan 3 kenan.
Triliyan 3 aka ciwo bashi don a daidaita Darajar naira.
darajar naira. Amma kaga wannan
Eh, amma an ciwo bashin ya zo?
To ai na faɗa maka ita ƙasa ce da more you
A wai an ciwo kawai kalmar da nake so
An ciwo bashin, bari in faɗa maka dalili, bari ka ji mana. Dalilin ciwo wannan bashi. Kana ji na ko? Sai ya zama na man da ba a haƙo shi ba shi aka bayar jingina. Ita NNPC man da ba a haƙo shi ba. Wannan sanadiyar ko ba gane ba, wannan na faɗa maka executive director na Dangote Refinery yake cewa sanadiyar wancan abin da aka yi, agreement ɗin da aka yi, NNPC yanzu, ko ba gane ba, yayi subul da baka ba za ta iya ba su man da za su tace a refinery ɗinsu ba, saboda man ma da za a hanko ita NNPC ta riga ta jingina da shi.
Subhan, to barista, ka ji abin da
To saboda haka ka fuskanta ko, sai ka ga abubuwan da ake yi wa 'yan Najeriya da wayan mutane ake mai da su marasa wayo. Kwanaki ta ce ta ciyo bashi na dala biliyan 3 domin ta saisaita darajar naira Ka gane, da dala, amma kullum ta Allah naira nan ƙasa take ƙarawa.
da dala.
Ka fuskanta ko? Daga lokacin da aka ciyo bashi domin a ƙara wa naira ƙarfi, naira maimakon ta yi sama ƙasa take ƙarawa. Kuma duk wannan abubuwan, honorable, abubuwa ne kawai ake yi ni a fahimta ta da za a ƙara cutar da talakan Najeriya. Ga tsari nan Allah ya kawo da ita dala, ƙasashe duk da suka ci gaba da muke kallo su kullum rushewa take a duniya, a Najeriya take ƙara daraja.
Na dala a duniya lalacewa
To ai abin da yake faruwa, Saudiya ta ce ta daina amfani da ita. Wanda zai sai man Saudiya da wanda zai siyar, ka gane ko, bilateral relationship da ake da Saudiya da India an watsar da dala. Ragowar ƙasashe, ka gane ko, su Dubai, su Iran, ka gane, da waɗannan 'yan ƙasashen BRICS ɗin nan gabaki ɗaya yanzu sun fatali da dala, sun fara amfani da local currencies Na cikin gida.
Brazil, BRICS. Kuɗin su na cikin gida.
Kuma a last week na gaya ma akwai wani law na economy, na tattalin arziki. Duk sanda abu yayi yawa a kasuwa, darajar sa rushewa take. Yanzu dala ta yi yawa a kasuwannin duniya saboda ƙasashe ba sa buƙatar ta, rushewa take.
Amma a Najeriya ta
Amma a Najeriya ita ce mizanin da za a nukurkusa talaka, talaka shiga ƙara shiga talauci, shi isa kullum take daraja. To saboda haka abubuwa da za a yi a taimaki talakan Najeriya, na sha faɗa a wannan BRICS ɗin da aka yi wanda wanda China, Rasha, India da shauransu za su fara kashe shi, wanda Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya je taron da yake cewa har yau Najeriya bata nemi ta shiga cikin wannan gamaryar ba, saboda shi Ahmad Bola Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne, sai an jo an ji ra'ayin jama'a akan wannan.
Tsarin kuɗin can na China da Rasha da India. Brazil, South Africa.
Ni dai a ra'ayina ina cewa Najeriya ta shiga wannan harkar a yadda dala a Shiga tudun mun tsira. To amma za ka ga in wannan abin ya tabbata, ba wanda zai karye sai waɗanda suka tara dala, kuma ba wanda zai ji daɗi sai wanda yake cikin wahala yanzu.
Allah ya kyauta.
Allah ya kawo mana ƙarshen wahala.
Kwamar, kai ma kana daga cikin wanda kuke ta kumfar baki tsawon lokaci akan tallafin mai wanda ake cewa an binne shi, an yi jana'izarsa, kuma gwamnatin Buhari daga baya aka ce ta da shi da sunan under recovery. Yau sai gashi Daily Trust ta bankaɗo cewa gwamnatin Tinubu ita ma ta sake biyan makudan kuɗaɗe wajen dala biliyan 169 da sunan tallafin mai a watan Agusta ɗaya kacal, kuma gashi ga abin da yake faruwa.
Wato Muzammil, duk irin wannan abin da yake faruwa, idan masu sauraron mu za su bibi programs ɗin da muka yi na ɗaurin ɓoye, kusan mun daɗe da faɗin irin waɗannan abubuwan. Wato akwai dalilin da yasa ka ji na ce maka kusan shugaba Tinubu ba shi da wani tsari nashi na kansa, kamar policy ne aka tsaro shi tun daga zamanin shugaba Muhammadu Buhari, yanzu aka ɗora shi ake akan 'yan Najeriya.
Amma san da yake yaƙin neman zaɓe baka ga tsare-tsarensa da ya ta faɗa ba, Kwamar, ka faɗa haka?
A lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya ce zai ɗora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya.
Ya faɗi abubuwa na tattalin arziki.
Kamar wanne da wanne? Ani ban sani ba, sai dai ka gaya min, amma ni dai na san dai muhimmi dai ya ce zai dora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya. Wato Muzammil, in zaka iya tunawa, tun ranar 11 ga watan Mayu na shekara ta 2016 shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya cewa an janye tallafin man fetur. Babu maganar tallafin man fetur, an janye. Yanzu duk mutanen da suke amfana da tallafin man fetur, maganar tallafin man fetur ya ƙare. Man fetur ya tafi daga naira 87 zuwa 145. Wato wani irin tsari ake wa ɗan Najeriya, wani irin wayo ne na 'yan firamare mai kama da wayan alawa. Da aka ce an janye tallafin mai a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, man fetur ya tashi daga naira 87 zuwa 145, sai suka kewayo ta bayan fage, sai suka karya darajar naira. Sai su zo su ce to ai da dala ake zuwa a siyo wannan man fetur ɗin, kuma gashi naira ta karye, dole naira da ake da buƙata a je a siyo wannan man fetur ɗin za ta ƙaru tun da canza dala ake yi. Saboda haka yanzu man fetur ɗin da muka janye subsidy a baya yanzu ya dawo sakamakon wannan dalilin. Kaga ai wayan yan firamare ne wannan, kamar wayan alawa ne. Neran nan ku kuke karya ta deliberately domin ya zama kamar wata hanya ce ta sa wa 'yan Najeriya haraji. Sannan kuma sai ku zo ku ɗau nauyin karya ta, sai ku ɗora wa 'yan ƙasa. Ka gane ko? To irin wannan tsarin shugaba Muhammadu Buhari ya rinka yi har ta kai abin ya taru, an dawo ana cewa ana biyar an dari kabari a tsakiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Wato wani irin tsari ne Muzammil, wanda tun da aka halicci duniya babu wata ƙasa da ta taɓa practicing irin wannan tsarin. Ni ban taɓa jin labarin wannan ƙasar ba.
Ka bibiya duka da zaka ce baka taɓa ƙasashen duniya da yawa.
Eh, ai na ce ma ni ban taɓa ji ba. Inda akwai wanda yake da tarihin wannan tsarin na capitalism, inda akwai wanda yake da tarihin zai iya zuwa ya sanar da ni, amma a iya bincike na.
Har America fa masana na cewa capitalism take bi, jari hujja.
Eh, a'a, ai ba jari hujja da ce ma.
To ai babu shi a tsarin tattalin arziki, babu shi.
Ai kala kala ne. A'a, shi sa na ce ba wannan babu shi, wani iri ne nan aka fara shi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, Tinubu ya dora akai. Ai ba bambanci, in ka kalla iri ɗaya ne. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya janye tallafin man fetur, man fetur ya tashi daga naira 87 zuwa 145. Me ya da tallafin man fetur in ba wancan tsarin ba? Tinubu ya ce ya janye tallafin man fetur, man fetur ya tashi daga naira 100 da wani abu da shugaba Muhammadu Buhari ya bar shi, ya tura shi naira 500. A wancan lokacin mun faɗa cewa da wani template aka yi amfani, da wani ma'auni, shin man fetur ɗin da suke zuwa su siyo, a ina ake zuwa a siyo shi? America ake zuwa a siyo shi, ko kuma Europe ake zuwa a siyo shi, ko Afirka ake siyowa, ko a gabas ta tsakiya? A gaya mana inda ake siyowa. Dala ake cewa ana canza. Idan a gabas ta tsakiya ake siya, mun ga wannan ƙasar Kenya ta yi wani tsari lokacin da take siyan man fetur na wajen dala miliyan 500 a shekara. Lokacin da shilin na Kenya ya kai wajen naira 185, sai ta ga cewa ba za ta iya affording ta canza dala ta tafi America ta je ta siyo man fetur ba. Sai ta haɗa gwiwa da Saudiya, ta ce zan ba ku shilin, za ku bani man fetur. Suka ce sun yarda, suka tafi suka ci gaba da tsarin su. Wato har yanzu kamar mu 'yancin ne, 'yancin eh, ku bani man fetur.
Zan ba ku shilin kuɗin gidana. Kamar a Najeriya mu ce za mu sayi mai amma da naira ba dala.
Yes, exactly, da naira. Ka gane ko? Idan ma wai kana nufin cewa ba za ka iya yin matatan mai ba, wanda duk duniya maganan matatan mai, in dai ƙasa ce da take da arzikin man fetur, ba dalilin da zai sa a ce wai ba za ta iya tace man a cikin gida ba.
Ba take haƙowa ne da take haƙowa.
To wannan su ba a hankali, saboda talaka yanzu ya je magaryar tikewa, rayuwa yake, abin da zai ci yake nema ya sa a bakin shi. Babu wata magana ko wani sirkullar da za a yi. Devaluation ɗin nan da suke wa naira yayi yawa.
Rage darajar ta, karya.
Eh, a duniya ba inda ake irin wannan. Sannan wato wani tarko aka yi wa ɗan Najeriya guda biyu. An ce duk sanda suka yi devaluation, suka karya darajar naira, wanda su suke yi, Suna da damar da za su dakatar da wannan abin. Duk shugabannin baya da aka yi shekara da shekaru, Muzammil, a ƙarshe an ba su gwamnati naira ba ta kai 200 ba aka ba su gwamnati. Ba dalilin da zai sa a ce a cikin shekara 8 a irin wannan policy ɗin naku ku ninka, ku ninka, ku ninka, ku ninka, ku ninka. Ba wannan dalilin, Muzammil. To saboda haka ni abin da nake gani shine su tsaya su tausaya wa ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Mulkin nan su suke yin shi, sun fi kowa jin daɗin shi. Idan za su bi tarihin duniya, ƙasashe da dama irin wannan ya sa sun kare. Saboda ɗan adam yana iya rayuwa, yana iya haƙuri da duk wata matsa da ake masa, Muzammil, amma baya iya rayuwa da tsanani idan ya yawa. Kusan yancin kai da ake magana an ba mu, zaka ga cewa yancin kai ne kusan a fatan baki a giki. Kuma tsarin da suke gudanarwa irin wannan ba demokuraɗiyya ba ne, Muzammil. Tsari ne wanda hankali ba zai taɓa ɗaukansa ba. Wayo ne, wayan alawa ne, wayan a samu kuɗi daga cikin 'yan Najeriya ne. Yanzu babu kuɗin. Su yi haƙuri su dakatar da wannan policy ɗin.
To ai sun ce idan ba zai ta hawa, zai ta hawa, za a zo mai masu ya tafi.
Ai na gaya ma dalili biyu ne, Muzammil. Duk wannan fa dalilin ba fa wani abu da za a iya gyara shi ba. Ba dalilin da zai sa ka zo ka karya mana darajar naira in ba yunkurin ka tara kuɗi ka tatsi 'yan ƙasa ba. Shi sa na gaya maka suna jin daɗin tsarin shi saboda su suna amfana da tsarin. Ai suna amfana da tsarin ne.
Bisa zargi.
Ai na faɗa wannan teburin, idan ka karya darajar kuɗin ƙasar ka, kai gwamnati ita ce za ta samu kuɗi a lokaci guda, da kuma 'yan jari hujja da suke ziga gwamnati tana ɗaukan wannan matakin. Saboda 'yan jari hujja su ne suke da source. Yanzu nan muna hira da wani mutum ya sai da gidansa miliyoyin kuɗi, yana saidawa, Muzammil, sai ya ce aje a canzo mai dala. Me yasa? Saboda ba zai iya ajiye naira ba. Kaga kuɗin ƙasarka a ƙasarka baka da buƙatar ka ajiye shi, saboda tsarin nan na 'yan jari hujja in ka ajiye shi, in ka ajiye naira miliyan 1 a wannan tsarin, duk inda ta kai wata guda a wannan tsarin da ake kai za ta ragu. Amma in ka canza ta zuwa dala ta kai wata guda za ta ƙaru. Kaga indirectly su suke ƙara karya darajar.
Yanzu daga naira dubun ƙara koma wani abu za ta yi, ta koma ₦1,000 a yau fa.
Muzammil, ina yanzu misali, ina zuwa.
Dala. Za ka ba da ₦1,000 a baka dala 1.
Wanda dala tana 800 ya canza dala miliyan 1 ya ɓoye, yanzu bai ci riba ba in ya canza ta zuwa naira? In kuma kuɗin ya bari in ro a ajiye fa, ba su ragu ba? Kaga wannan su suke ƙara karya darajar naira. Na farko, ka gane ko, suna karya darajar naira idan ma aka sake ta a kasuwar. Ka gane ko, da suke cewa market forces. Shi sa na gaya ma ba wani ɓoye-ɓoye a cikin wannan sabgar.
Allah ya
Ba dalilin da zai sa a ce wai ba za a iya tace mai a Najeriya ba.
Allah ya
Kamata ina zuwa da Allah magana wai matatan man Dangote, Allah ni ba ma na son magana ta, saboda dan Najeriya babu abin da zai samu sauƙi a wannan tsarin.
To ai ga Dangote na an ce za ta fara aiki.
Yanzu bari in baka wani misali, kana da gidanka ka kasa siyan injin wanki da za a wanke kayanka, sai ka zo kana munna cewa mai gadin ka ya siya. Ai ba maganar munna ba ne.
To Allah ya kyauta.
Mai gadin ka ai ba kai ya siya ba, ya siyo ne dan ya samu kuɗi wa 'yan Najeriya.
Duk sauƙi sauƙi ne. To Allah ya kyauta. Barista kace mene?
Eh, kaga da a batun da Mele Kyari ya faɗa, za a yi aiki da shi da gaskiya. To yanzu in matatar Dangote ta fara aiki, da kamata yi a ce ɗan Najeriya bai fi naira 250 zai siya ba, tunda an ce kawai 400 ake, naira 4 ake
Barista, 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 barista,
Baka ji
biya abin nan.
barista, barista.
abin da yake cewa yara ku daina murna, ko ba gane ba?
Wa?
Shi Mele Kyari karan ku ya kama zaki da ake mishi tambaya a Arise TV ne. To yanzu misali in matatan man Dangote ta tashi aiki, nawa dan Najeriya zai samu sauƙi? Shine yake cewa naira 4 ne kawai, because kuɗin dakon shi daga Turai, daga ko ina, naira 4 ne akan yadda ake sai da shi
Akan yadda ake sai da shi yanzu
Ba a
saboda
₦4 kawai za a rage ma.
yanzu ba, tun a da kafin a ƙara mai.
a lokacin. Saboda haka so in kana expect misali yanzu mai a ce naira 615 ake sai da shi, kaga maybe in zaka samu sauƙi kawai na naira 5 ne.
To Allah ya kyauta. Wannan mu dawo batun a harkar shigar da kuɗi. Ana maganar Najeriya ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, kuma harkar manan da shi ake samun kuɗi. Sai ga wani rahoto shi ma da kafafen yaɗa labarai suka fitar cewa wannan dai kamfanin mai na NNPCL da wasu kamfanoni sama da 10 mun fara magana yanzu na yatti hukumar nan ta fidda rahoto cewa wayannan kamfaninnika da yawa da NNPC sun gaza su shigarwa da gwamnatin tarayya cikin asusunta kuɗi tsaba da ya kama dala biliyan 9 da ɗigonni cikin asusun gwamnatin tarayya a cikin shekara guda kacal. Ba su shigar da wannan kuɗi ba. Ma'ana gwamnatin tarayya ta rasa waɗannan kuɗaɗe a gurin NNPC da wayancan kamfaninnika dala biliyan 9. Wannan ne dala biliyan 9.
To na faɗa maka ka ɗauke shi ai a dala biliyan 10 ne, yan ɗaruwa ne kawai babu. Shi ne ke maka baki ɗayan ka canja su a lokacin da aka yi wannan 2021, darajar naira to dollar exchange rate ɗin was 400 naira zaka bayar a baka dala ɗaya.
Dala biliyan 10.
Yanzu kana zancen shi ita NNPC da waɗannan kamfanonuwa shine magana trillion kuɗi Ke zance.
Tiriliyan 4.
Tiriliyan 4.
Ba su shigar ba.
Wannan yau kuma wannan report ne.
A 2021.
Yawa, babu 2022, babu 2023, banda kuma na baya wadda ba an yi ma accounting for shekarun baya, wannan kawai ne shekara ɗaya ne. Saboda haka na faɗa maka, ita yanzu a ƙasar da yadda talaka yake ciki, shine muke cewa tsarin yanzu da ake a Najeriya ana practicing abin da muke cewa plutocracy. Ka gane, muna practicing abin da muke cewa kleptocracy, muna practicing abin da muke cewa oligocracy.
To a wannan duk sun mana tsauri da mai sauraro.
Yawwa.
Kai mana gwaro gwaro dai a taƙaice.
To Plutocracy, ka gane, shine waɗansu tsiraru masu madafun iko su suke sace.
Ba dai misali dai.
A'a, shine nake faɗa maka, shine plutocracy, su suke kwashe kuɗin. Oligocracy kuma aka haɗu da 'yan jari hujja su ma kalilan, ko ba gane ba, da kuma masu madafun iko, su kuma su haɗu suke ta tsiya ta ƙasar. Sannan kuma kleptocracy, ka gane, shine kuma su 'yan siyasa, ka gane, wanda suke su ma sace kuɗin ƙasar. Kamar yanzu nake na'am.
Wai wannan kuɗin wannan Wannan kuɗin dala biliyan 9.
Eh, dala biliyan 10 zaka ce.
Dala biliyan 10.
Mhm, Ai ba maganan matatun mai ma, in matatun man za ka yi, ina faɗa maka, sai ka yi matatun mai 10.
Ba za su gyara matatun Najeriya gaba ɗaya ba? Guda 10.
Guda 10.
Da wannan kuɗin.
Da ƙwarai da gaske, sai ka yi 10.
A 2021 kawai aka batar da wannan
Sai na faɗa maka aka batar da wannan kuɗin. Sannan kuma baka sani ba, a report ɗin, bari in faɗa maka wani abu, debt abin da NNPC ta yi, audit report ɗin da NEITI ta fitar, su kuma sun wawure dala mai sunan dala biliyan 7.
Su kuma suwa?
Ita NNPC.
Bayan wancan kuɗin da dala biliyan 10?
banda wancan kuɗin Yawa, for operational cost wai NNPC da NNPC.
Tafiyar da NNPC.
NNPC.
A shekarar 2021.
21 abin da suka wawure 7 billion US dollars.
Shi kuma zai kai tiriliyan 3 haka?
Wane?
Kuɗin aka juya shi zuwa.
To ai na faɗa maka kusan tiriliyan 3 suka ƙwace su kaɗai, ita NNPC ɗin nan. To saboda haka ina faɗa maka ita NNPC Ba Yau shekarar su 9, ina faɗa maka, ba su tace gwangwani ɗaya ba.
To sun tace mai a shekarar? To me yasa ake ƙara ba su wannan kuɗin?
To ai shine nake faɗa maka, ita za zama wani abin da ake cewa wata tukunya, ko ba gane ba, wanda ake zama, ka gane, da yan lele ake yin Bisa zargi akan dukiyar misali ƙasar nan.
Bisa zargi.
To ai ga report kala kala na faɗa maka dai, ga NEITI ɗin nan ta fitar, ka gane, akwai kuma independent bodies wanda suka riga suka fitar. Kamar yadda nake faɗa maka, yanzu in zaka binciko wancan abin da aka yi rakacaniyar da ake haɗa yanzu, magana direct crude sales, ka gane, da direct purchase na refined products.
Shi wanne? Ka riƙe mana da Hausa, honorable.
Wato fitar da gurɓataccen mai a sayar da shi, ka gane, wanda ya kamata a tace a gida, da kuma shigo da tataccen man, ka gane ko, sai ka ga ana neman NNPC yanzu ta aman kusan tiriliyan 50. Kuma kar ka manta ba Abin da a shekara 8 da ake wannan tsarin misali.
Daga shekara nawa?
Kar ka manta kuma baki ɗaya yanzu bashin mu naira tiriliyan 87 ne. Saboda haka yanzu in ka ɗauko yawa in ka ɗauko rikacaniyar da aka yi a wuri biyu kawai, agencies ɗin nan, ka ɗauko NNPC, kullum ina faɗa maka, ka ɗauko CBN, to za su kusan biyan bashin nan.
Wannan kuɗin da zai biya kusan sama da rabi.
Kar ka manta yanzu na faɗa maka akwai rakacaniya a ita CBN da akwai letter of credit da suka fitar. Akwai wani kamfani wanda kullum ina faɗa maka, wanda nake faɗa maka daman mutum uku su suke karya mana tattalin arzikin ƙasar nan. Na farko ina faɗa maka Ai duk zan kai ka yanzu yanzu nan.
Shi kamfanin me?
Ita kuma na faɗa maka wuri uku, na faɗa maka, ko kuma ɓangare uku su suke rusa mana tattalin arziki. Na farko na faɗa maka su western countries, kaga aji ɗaya kenan. Na biyun su ma'aikata, ka gane, da 'yan siyasa. Sannan na uku su na faɗa maka China, Lebanese da India is an Indian company. Waɗansu irin dabaru suka dinga yi, ka gane, su Olam tare da mutanen CBN, Central Bank da kuma commercial banks, dama na faɗa maka su suka dinga fitar da abin da ake cewa LC, letter of credit.
Me letter of credit?
Wata wasiƙa ce da ake fitarwa wanda za a dinga maka transfer ɗin dala, ka gane, daga Najeriya.
A riƙa fitar ma da dala.
Yau a ce zaka shigo da kaya, ko zaka shigo da spare parts, ko zaka shigo da raw materials, abubuwan da zaka kawo gida ka sarrafa, to dala ɗaya ba su dawo da ita ba.
Kuɗin kyauta ake baku ko tallafi ne?
Ka gane, LC ake buɗewa.
Ai, LC,
Ba ta letter of credit kenan. In kana kasuwanci na importation, ka gane, in millions of dollars, sai a ce ka je ka buɗe, akwai form A, akwai form M.
shigo da kaya.
Forms ne wanda ake cike a baka wannan forex din. To su ina faɗa maka baki ɗaya, ka gane, ba su saka naira ba accounts ɗin Najeriya, ka gane, haka aka dinga buɗe su, kuma ita CBN tana saka musu dalar, ka gane, dalar, ko ba gane ba. Sannan kuma suke dawowa da ragowar kamfanonuwansu na Indiyawan da sauransu, suke sayan musu da dalar, ko ba gane ba, a wancan parallel market price. Saboda haka riba su kuma a wannan transaction din kaɗai abin da aka wawure wa Najeriya over 30 billion US dollars.
Over, sama da Ya kai tiriliyan nawa?
dala biliyan 30. Ai malala gashin tinkiya. In ka ɗauki wancan misali.
Zai iya kai tiriliyan 15 haka?
Ya kai, ya kai. Abin da aka yi wa Najeriya kenan. Yanzu an ci da gumin talaka, an zuke guminsa ya ƙare Muzammil. An tafi, na faɗa maka, ruwan jikinsa an zuke ya ƙare. Yanzu an tafi jinin talaka ya ƙare. Yanzu ka san abin da aka yi wa talaka, da ni da kai da comrade da barista da duk talakan da yake kasan, yanzu ɓargon muka aka fasa.
To Allah ya kyauta.
ake zuƙiya.
Allah ya kawo sauƙi.
Saboda haka
To bara mu je ga barista Umar Usman Dan Baito. Ya ka kalli wannan rahoto na NEITI da cewa wannan kuɗi kusan dala biliyan 10 ba su shigar da shi ba cikin shekara guda, isu da wasu kamfanoni a shekarar 2021, da wasu ba su suka ma ba za a ciyo ba, kuma ba a yi magana ma za a bincike su ba.
Ka san yanzu NNPC ɗin nan ta bar matsayin
Kai ma kana ra'ayin honorable din da ya ce?
ta bar matsayin hukumar gwamnati.
To.
Yanzu kamfani ce PLC.
Na, mai zaman kansa.
Eh, PLC, ka gane ko, Public Liability Company.
Na.
Daidai suke da kowane irin kamfanin.
Amma har yau tana daga cikin, kuma ba zan ce hukuma ba, organization da ike riƙe da makogaran Najeriya.
Kamar akwai wasu abubuwa na gwamnati da bata daina yi ba?
Komai na gwamnati, mutuniyar da tana kamfani kuma take ciwo bashi, kamar yanzu ka ce kamfanin Coca-Cola ije ciwo Najeriya bashi.
Ta ina faɗa mishi, na ce ita ce Federal Yana dariya.
Ka fuskanta ko?
Na ce mishi ita ce Central Bank, yana dariya.
A ba dariya ne ba, tambaya ne, ya aka yi haka ya zama.
To.
Ka yi bayani kuma, honorable.
Haji Muzammil, wannan abin da ake cewa yanzu ta kasa remitting ɗin kuɗi.
Na'am. Ta kasa shigar da kuɗi.
Ta kasa shigar da kuɗi na wannan dala da ita da ragowar wasu hukumomi dala biliyan 9 da miliyan 850. Ka fuskanta ko? To ai ba yau aka fara ba. In baka manta ba, ita wannan NNPC a shekarar 2014, mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu iza riga a fulo ɗin majalisar sanatoci a wani bincike da ake yi, ice akwai man fetur na Najeriya da aka siyar na dala biliyan 67.
Wai.
Amma NNPC ta iya dawo da dala biliyan 47 Central Bank, amma dala biliyan 20 ta yi batan dabo.
La hawla wala quwwata illa
A kan wannan abin da i faɗa, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya cire shi daga gwamnan babban bankin Najeriya. Ka fuskanta ko? Jaridar Premium Times ta ran 22 ga watan March 2018 ta rawaito wannan NEITI ɗin da ta yi wannan bincike da take cewa dala biliyan 9 da miliyan 850 ba a shigarwa da federal gamman ba. To ita ta yi binciken da ta gano cewa a shekara ta 2018, a lokacin mai girma Muhammadu Buhari yana riƙe da sitiyarin Najeriya, NNPC dai wasu maƙudan dala biliyan 16 da dala miliyan 800 su ma sun yi batan dabo.
Duk da NNPC ɗin nan.
NNPC ba ta mai da shi federation account ba. Ka fuskanta ko? To saboda haka NNPC ɗin nan, ka fuskanta ko?
Asusun ta yanzu a cike yake.
Wannan kuɗaɗe da ake cewa ba a mai da shi cikin akwatin ajiyar federal gamman ba. Wallahi da ana abin da ya kamata da su, Najeriya ba ta buƙatar ta ciwo bashin komai. Saboda haka Kuma ni kullum abin da nake tambaya, me EFCC take yi akan waɗannan mutane?
Da ba za a yi yunwa ba. Musamman NNPC da ake ta wannan bincike.
Ba ta taɓa bincike, ba ta taɓa bincike NNPC.
To kana gani tsohon CBN gwamna Muhammadu Sanusi na biyu kawai cewa NNPC akwai biliyan 20 da suka kasa dawo da su ga federal government.
Ita da
Wannan ne fa cire shi daga mukaminsa na babban gwamnati. Ai ka gane ko?
To amma ina da tambaya, barista.
Ai shafaffiya da mai ce.
Me yasa yanzu
Ai idan ka nuna ta da yatsa ka ce ta yi laifi, to kamar ka tsoka ne wa shugabannin Najeriya.
Me yasa tambaya ta, Buhari shi ya riƙe ministan mai, babban ministan mai har ya gama. An ce Tinubu ma yanzu haka. Kuma NNPC a ƙarshen su take.
Kuma a duk mulkin da suka yi, ba ofis ɗin da ifi gazawa, ba ofis ɗin da ifi gazawa kamar ofis ɗin babban ministan man fetur, ba ofis ɗin da aka wahalar da ɗan Najeriya kamar ofis ɗin babban ministan man fetur.
Allah ya kyauta.
A wancan lokacin a nan aka dinga yi wa talaka, ka gane, matsar gyaɗa ta hanyar man fetur, ta hawa farashin mai.
Allah ya kyauta.
Kuma ba lokacin da aka ƙara nukurkusa ɗan Najeriya a mulkin Malam Ahmad Bola Tinubu kamar dai ta hanyar man fetur. A shine aka ƙara shi, aka ƙara wahalar gabaki ɗayan talakan Najeriya.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, kai ya ka kalli wannan rahoto na NEITI na rashin shigar da wannan kuɗi da NNPC da kuma wasu kamfaninnika da ba su yi ba?
Wato Muzammil, wannan zargin ai an daɗe ana yin shi a wannan teburin. Ban mantawa 'yan shekarun baya kaɗan mun tattauna makamanciyar irin wannan maganar. Kuɗi ne Najeriya kamar da gangan ake halaka su a ita NNPC. Idan zaka iya tunawa, jaridar Guardian ai akwai 'yan kwanakin baya ta rawaito cewa running cost kawai da ake kula da matatun man Najeriya wajen dala biliyan 25 ake kashewa.
Dala biliyan 20.
Dala biliyan 25 aka kashe, nake ji ko a shekara 4 ne na takwas ne na shugaban Muhammadu Buhari, wanda kofi ɗaya ba su iya tacewa ba. Wanda in ka dawo da dala biliyan 25 zuwa naira ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. To saboda haka arzikin Najeriya, kamar yadda yanzu honorable yake bayani, plutocracy ɗin nan da ake magana, government by the wealthy, ka gane ko, gwamnati dan masu arziki na ƙasa, ka gane ko, kusan shi ake practicing. Shi sa nake gaya ma duk wani ɗan jari hujja zaka ga ya fito yana ba wa tsarin kariya. In ka ga ya soki wata gwamnati da ta yi wannan tsarin, sai dai in ta tafi dan ya wanke sabuwar gwamnati, amma tsarin yana musu kyau. Shi isa nake gaya wa shugabanni cewa dole sai an sauka daga kan wannan tsarin. Amma irin wayannan abubuwan, musamman NNPC, yanzu bari in baku wani misali. Shi yasa ai masana suke zargin kama Emefiele ba wai dan abin da ya tafka aka kama shi ba, a'a, akwai wata a ƙasa ta siyasa da ta sa aka kama shi. A irin zarge-zargen da ake wa NNPC, me isa aka ƙyale?
MD na NNPC aka ci gaba da tafiya da shi. Kuma ma wai ni na rasa gane me alaƙa NNPC ma da gwamnatin Najeriya ma da irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Me yasa kai wannan tambayar?
Ai kamfani ne. Ko kwanakin bayan wannan lauyan, wannan dan gwagwarmaya ɗin nan, wannan Falana, yake bayani cewa daidai da maganar zuwa da suka yi suke cewa sun ƙara kuɗin man fetur haramun ne, ya ci karo da kundin tsarin Najeriya.
Ita gwamnati?
Ita NNPC, saboda limited liability company ce. Ka gane ko? Ba ta da hurumi a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya ta iya ƙara ta ƙayyade farashin man fetur. Yake bayani cewa akwai ma judgment na Federal High Court wanda ba ajiye shi ba, ƙarƙashin jagorancin Justice wane ne, Bello something Bello, ya ce ya ba da hukunci yake cewa gwamnatin tarayya ita kaɗai ce za ta iya ƙayyade farashin man fetur a Najeriya. To kaga irin waɗannan abubuwan, ka gane ko, dole wannan tsarin da yi tsari ne na gaya ma guda ɗaya shine kamar wayan alawa da ake wa 'yan firamare shi ake wa 'yan Najeriya. Dole sai an canza wannan tsarin. Ƙasar ba za ta ci gaba da tafiya a cikin irin wannan tsarin ba. Shugabancin su karan kansu ba za su ji daɗin shi ba. Ka gane ko? Shi yasa indirectly suka hana al'umma ilimi don kar su fahimci inda aka nufa. Ka gane ko? Ita kuma al'umma ba yadda za a yi ka tara komai a ƙasar ka, Muzammil. Ka tara al'umma mai tarin yawa, sannan ka tara al'umma ga ta da tarin yawa ba ta da ilimi, ga matsanancin talauci, ga rashin wayewa, ga yunwa, ba kai wa kanka adalci ba. Ba kai wa kanka adalci ba, ba a haka. Ka gane ko? Ba a haka. Ya kamata su tsaya su duba hanyoyi da aka datse wa talaka dan yan jari hujja su kuɗi, musamman matsala ta abincin nan, Muzammil. Ɗazu muke tattauna da wani mutum yake bayani cewa buhun shinkafa a Nijar ₦14,000 ne, da 13 ne ma. Dan wannan dagar da yake faruwa ne babban buhun shinkafa, Muzammil. Amma deliberately an zo an rufe mutane, yan jari hujja sun matse talaka suna samun kuɗi, kuma ba wani dalili, ba wani wanda zai ce ma a'a ga wani dalili da yasa aka yi wannan policy din, babu. A'a, kawai ana son waɗansu mutane su samu kuɗi.
Allah ya kyauta. Ba mu da yadda za mu yi, honorable, ina ga sai a sallama saboda yanayin lokaci.
To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ga magare ka, Ubangiji ka kuɓutar da mu.
Barista, sai dai mu sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo ƙarshen wahalar 'yan Najeriya.
Comrades.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mai sauraro, ba mu da yadda zami, tilas a nan za mu gimtse wannan shiri saboda yanayin lokaci, sai kuma mako mai kamawa idan Allah ya kai mu. A madadin Abba Haruna Idris da yake tace sautin ya zo gare ku, kuma muna da bako, muna fatan Allah mai da shi gida lafiya. Ina nufin Alhaji Idris Muhammad Amin, tsohon ma'aikacin BBC, a iyayenmu kenan aikin jarida, da fatan Allah mai da shi gida lafiya.